Mata ginshiƙin al'umma, shi yasa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana 8 ga watan Maris na kowane shekara a matsayin ranar bikin mata na duniya, inda kuma a kowane shekara akwai take da ke tafiya da wannan ranar. A wannan shekara, masu kallon mu, taken wannan shekara ita ce ƙarfafa mata domin ci gaba da tattalin arziki, kiwon lafiya, daidaiton jinsi, shugabanci da dai sauransu. Masu kallon mu, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Kallabi. Kallabi dai shiri ne da muke kawo muku daga gidan talabijin ɗin Tozali, inda muke tattaunawa da mata, wato mataki-mataki akan al'amura da ya shafi mata baki ɗaya. A yau ma a sanadiyan wannan biki na mata na duniya, wannan gidan talabijin ɗin Tozali ta kawo muku wannan shiri na musamman domin mu ma mu yi biki na mata na duniya baki ɗaya. Don haka ina da baƙi na na yau, wato waɗanda za mu tattauna da su manya-manyan 'yan jarida ne. Masu kallon mu, na san za ku so ku san ko su wane ne, amma kafin mu je daga nan za mu je domin jin dalilin da ya sa aka fara wato wannan biki na mata na duniya. Bari mu je kuma mu ji wannan rahotannin tare da ku.
Ana bikin Ranar Mata ta Duniya ne a ranar 8 ga watan Maris na kowace shekara. An kiyaye ta a matsayin rana ta musamman ga mata a ko'ina fiye da ƙarni. A wannan ranar dai wasu tituna, kasuwanni, ofisoshi da sauran wuraren taruwar jama'a a ƙasashe da dama an ƙawata su ne da ruwan hoda domin bikin ranar na mata. Tushen asalin Ranar Mata ta Duniya dai ta ɗan bambanta a ƙasashen yamma da gungun 'yan gurguzu suka yi ra'ayi daban-daban game da asalinsa. Wasu mutane sun ce ya fara ne a shekara ta 1909 a lokacin da mata masu ra'ayin gurguzu da ma'aikatan saƙa a New York suka yi tattaki suna neman a rage musu awowi ko ƙarin albashi da kuma damar kaɗa ƙuri'a. Wasu majiyoyin kuma suna danganta asalinsa ga shugaban gwamnatin Jamus Clara Zetkin, mai adawa da mulkin fasikanci da gurguzu. Ita ma mai fafutukar kare hakkin mata ne, ta fara ɓullo da ra'ayin mayar da shi hutun duniya. Ta ba da shawarar hakan ne a wani taro na mata masu aiki wato a Copenhagen a shekarar 1910. Wakilan mata daga ƙasashe 17 daban-daban sun goyi bayan shawarar nata. Daga baya dai masu fafutuka na Turai suka fara bikin Ranar Mata, inda suka buƙaci 'yancin kaɗa ƙuri'a da shugabanci, a samu daidaiton albashi da kuma hakkokinsu a wurin aiki. An ruwaito cewa sama da mutane miliyan ne suka halarci wannan tarukan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara bikin ne a shekarar 1975 a hukumce. Tsawon shekaru Ranar Mata ta zama ranar hutu a ƙasashe da dama, kuma ranar hutu ga mata a wasu wuraren, kuma hakan ya zama abin farin ciki ne ga yawancin mata a wasu ƙasashen. Ƙasashe da dama dai irin su Rasha suna kiyaye Ranar Mata a Duniya matsayin hutu na ƙasa. A wasu ƙasashe kuma irin su China, mata da yawa suna hutun rabin yini ne daga aiki a wannan lokacin. A Italiya kuma ana bikin Ranar Mata ta Duniya ne wanda ake kira Festa della Donna ta hanyar musayar furanni a tsakaninsu, duk da yake ba a san ainihin yadda wannan al'adar ta fara ba. Wasu sun gano asalinta ne tun bayan Yaƙin Duniya na Biyu na Roma. A Amurka kuma ana kiyaye watan Maris ne a matsayin watan tarihin mata kowace shekara a cikin Maris. A sanarwar shugaban ƙasa na tunawa ne da nasarorin da matan Amurka suka samu. A kowane shekara dai Ranar Mata yakan zo ne da takensa. A shekarar 2024 taken wannan shekara shine Raya Mata domin ci gaba. Wannan na nufin magance taɓarɓarewar tattalin arziki. Najeriya ma ba a barta a baya ba, mata da dama sun samu nasarori daban-daban wanda su ma ya cancanci a tuna da su a wannan bikin na Ranar Mata ta Duniya baki ɗaya. Don haka za mu tattauna da wasu mata daga arewacin Najeriya domin jin yadda Ranar Mata ta Duniya yake da tasiri a Najeriya, tuntun a arewacin Najeriya ga 'ya'ya mata.
Masu kallon mu, da fatan kun saurari wannan rahotanni da muka kawo muku game da wannan rana da kuma take wato wannan rana na mata na duniya baki ɗaya. A daidai wannan lokaci ina tare da manya-manyan 'yan jarida kamar yadda na gaya muku. Wato na farko a yanzu zan gabatar da ita, ita ce Hajiya Madina Dauda Nadabo, shugaban Muryar Amurka a Najeriya. Ta biyu kuma Ita ce Hajiya Barista Maimuna Yaya Abubakar, shugabarmu na wannan gidan talabijin na Tozali da kuma mujallar Tozali. Da fatan masu kallonmu za ku saurari abin da za mu tattauna da wayannan mata da su ma sun yi fice a fannoni daban-daban. Barkanku da kasancewa tare da ni wato a wannan zaure namu na yau.
Barkanmu da warhaka.
Madalla.
Yawwa.
Sannu. To a kamar yadda muka saurari dai kun ji yadda aka fara wannan biki na mata na duniya baki ɗaya da kuma taken wannan shekara, wato ƙarfafa mata domin ci gaba a fannoni daban-daban kamar tattalin arziki, tsaro, kiwon lafiya, ilimi, shugabanci da daidaiton jinsi. To bari mu je ga Hajiya Madina Dauda, me zaki ce game da wannan take na wannan shekara?
To jama'a, barkanmu da saduwa da ku a wannan shiri na Mata Zalla. To magana ta gaskiya, tun da ake take na wannan rana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe, wato 8 ga watan Maris na kowace shekara sai an yi wannan biki. Taken dai bai taɓa burge ni irin na wannan shekara ba. Domin ko ba kome in kin lura ya haɗa abubuwa da yawa kuma daban-daban wanda ya zama na dole ne kawai sai an samu mata a ciki sannan za a samu ci gaba. Idan kika dubi fannin zamantakewa, kiwon lafiya, daidaito na jinsi da duk abin da kike tsammani da shugabanci da wane ne, to za ki ga cewa idan ba mata ana ɗiga ayar tambaya akan kowane irin abu.
Tsaro.
In kika ɗauki tarbiyyantar da yara a gida, ke hatta gidan baki ɗaya har da shi kanshi mai gidan, kin ga mace ce ke gudanar da tafiyan gida. Har in aka samu yaro ko yarinya da ya zarra a ɗabi'u, sai ki ji ana cewa kai, wannan yaro ko yarinya ta samu tarbiyya a gida.
Ƙwarai da gaske.
To waye ke tarbiyya a cikin gida? Mace ce ke tarbiyya a gida. Shi namiji ba kullum ake ganin shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma idan kika ɗauko shi ta fannin zamantakewa, duk wanda kika ga yaro ya ga babba na gaba da shi har ya girmama shi, ya nuna masa cewa yana gaba da shi kuma ya kimanta shi, za ki ga ana ce a wannan ɗa yana da tarbiyya. Kin gani ya nuna girma ga waɗanda ya cancanta a ba su girma. Saboda haka sai ki ga ana cewa eh, wannan ɗa ya samu tarbiyya. Duk tarbiyyar nan da ake faɗi fa ya ta'allaka ne da halayen ita uwa, domin ita ce mai tarbiyya a cikin gida.
Ya ƙwarai.
In kika zo ta batun duba lafiyan iyali, macen ce.
Ƙwarai.
In kika zo duba batun aiki, a ce an yi aiki an yi shi da ƙwarewa da bajinta da me kuma zan ƙara da juriya da duk abin da kike tsammani, za ki ga cewa mace ce kaɗai ke da irin wannan ɗabi'a.
Da juriya da sa.
Wani namijin fa in kika takura mai, idan ya juya baya ya tafi, ya tafi kenan. Ko aikin yayi ko kada yi, ya zuciya ya tafi abin shi. Amma an fi sanin mace da haƙuri da juriya da daurewa yin abubuwa don su fita daidai yadda ya kamata. In kin lura Fatima, saboda girmama mu da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, ya ɗora mana abubuwa da dama da wani in yau aka ce wani namiji ya shiga siffan mace, wallahi tallahi ba zai iya ba.
Ba zai kai labari ba.
Ai ina zai kai labari saboda Allah. Da farko ma za ka ɗau juna biyu kai wata 9, kuma wata 9 nan ba zai hana ka yin abubuwan da kake yi ba.
Ƙwarai da gaske. Tunda yana tattare da ƙalubale.
Ƙwarai da gaske, har ka sauka mace ta haihu. Kin ga ba kowa ne zai iya wannan dauriyan ba. Ubangiji Allah ya ba mu wannan ƙarfin halin da juriya. Allah ya karrama mace tun fil tun farkon duniya, ya karrama mace, ya ba mace matsayinta na cewa eh, tun da shi kanshi ya karrama mu, ya girmama mu, har sura ta musamman ya mana a Alƙur'ani mai girma.
Ƙwarai.
Kin ga to ya kamata a san da haka, saboda ai daidaito ko da ya kama a ma'aikatu ne.
Na'am.
In.
In za a ce maza 10 ne a nan, to a ba mata 10, a ga yadda wannan ma'aikatar za ta kasance.
Za ta bunƙasa haka.
Wallahi tallahi.
Haka.
Ba amma kuma aikin ga cutar mu za a yi in aka ce an ba maza 10, wannan ɓangaren an ba mata uku.
Eh. A'a, ba a daidaita ba.
To ba a daidaita ba. Saboda haka duk ƙoƙarin mata ukun nan
To a ba a ma ba wa mata uku, ana ba su ne.
za su ta buga-buga, su ta kai karo.
Sai ki ga an ba ɗaya cikin 10.
To.
Ai ta kai karo, ana ta buga-buga, ana ƙoƙarin daidaita abubuwa su tafi.
Eh.
To kin ga aiko wannan take yayi, Fatima, wannan take yayi gaskiya kuwa.
Mm. A'a. Kamar a sai maganan ki ya tuna mun da cewa duk malamai, manyan malamai da suka yi fice tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kika duba dukkaninsu zaki ga mahaifiyarsu ce ko ita ta koya musu karatu ko ita ta taimaka wurin su je su nemi ilimin wanda yau kuma duniya ke amfana da.
Sallallahu alaihi wasallam. A'a, ƙwarai kuwa, eh, ko da sana'a ce ta hannu kuwa.
To yanzu a ranki daɗe za mu koma gare ki, ke ma za ki ba mu naki gudunmawa akan wannan take na wannan shekara.
To masha Allah. Assalamu alaikum. Sunana Maimuna Yaya Abubakar. A to wannan dai take kamar da Hajiya Madina ta faɗa, take ne wato wanda ya ƙunshi abubuwa da dama. Idan kika duba cewa aka yi kamar empowering women, progress kenan ko ci gaba
Mm. Mm, mm.
A taken.
Mm. Eh, take.
a taken.
Mm.
So abu ne wanda yana magana ne wa mutane da yawa. Yana magana wa mata, we need to empower ourselves. Abin da ke faɗa kenan, mata su taimaka wa mata, mata su samu ci gaba. Maza su taimaka wa mata, mata su samu ci gaba. Gwamnati su taimaka wa mata, mata su samu ci gaba.
Mm.
Duniya ta taimaka wa mata, mata su samu ci gaba saboda shekara da shekaru ana danna mata.
Mm. Mm.
Kin gane me yasa aka yi wannan?
Mm.
Inda a ce mata da maza tun daga fari an bar kowa ya tsaya a inda Allah ya ajiye shi.
Mm. Matsayin.
Mata, duk abin da kike so a rayuwanki ki yi. Namiji, kai ma abin da kake so a rayuwanka ka yi.
A ba shi wannan gudunmawa.
Kowa kuma a halitta kowa da irin ƙarfi da Allah ya bashi.
Mm. Mm.
Eh, namiji na da ƙarfin cin tuwo da duka.
Cin tuwo.
Kin gane? Amma ƙarfin rai mace ke da shi.
A'a, haba.
Kamar da Anti Madina ta faɗa, ta ce mace ce za ta ɗauki ciki wata 9. Kar ki ji mamaki, wata da cikin nan haka za ta je aiki,
Mm.
A'a.
ta je ta yi aiki, ta je akwai masu noma, har noma.
Wata har talla, har da noma sosai.
Akwai wanda za ki ga tana da ciki za ta je ta yi noma ta dawo, abin da ta nema a gonan nan shine za ta zo ta sarrafa a ci a gida.
An sha haihuwa ma a gona. Ƙwarai da
Ita da kanta ga kuma cikin.
Eh, ita da gida mace ce. Kin gane? Mace ce. So akwai irin ƙarfi da Allah ya ba wa mace. A ringa nunawa mace ba komai ba. Kin gane?
Ba shi da amfani.
Kawai culture ce ta banza wanda ba shi da amfani. Saboda ko musulunci muka duba, Allah fa a musulunci cewa ya kabi uwarka.
Mm, ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba?
Mm.
In baka kyautata wa matarka ba, ai ka bi uwarka.
Mm.
Uwarkan ma mace ce ai.
A'a,
Mm, ƙwarai da gaske.
Ko namiji ne?
Mm, mm.
ƙwarai kuwa.
Eh, sai da aka ce ka bi uwarka, ka bi uwarka sau uku sannan aka ce ka bi ubanka.
Mm, mm. Ba, eh, saboda mahimmanci.
So ko Allah ya san mahimmancin mace kuma ya san yanda ya halicce ta.
Ya mace ƙwarai. Mm.
Ko ba haka ba? Yau maza a ce namiji ya ɗauki wata ciki wata 9 ba zai iya ba. A ce namiji ya zama shine ya yi ciki, ya yi domestic activities, shine shara, wanke wanke, goge goge, har zuwa gona ya je ya yi noma duk ya haɗa.
Shi ne har zuwa gona.
Ba zai yi ba. Amma shi yana da ƙarfin ya fita ya nema.
Abin da zai ƙwarai da gaske. Mm.
Kin gane? In kika ce za ki ajiye mace da namiji, ba wai na ce mata suna da ƙarfi kamar maza ba. A'a, ƙarfinsu daban-daban ne.
Mm.
Amma fa abu kaɗan ne, sai in abun duka ne namiji zai yi a ce mace ba za ta yi ba.
Mm. Shi ne, eh, sai a zaɓa mace.
Amma biro da takarda sai ki ga an je makaranta primary school sai ki ga mace ne maybe a ajin take ɗaukan first.
Mm. Ƙwarai da gaske. A sosai wani.
Namiji eh, amma in aka girma da moment ta kai wani matsayi ta zo tana aiki ko wani abu, in aka zo ba da ko wani appointment ko wani abu sai a ce ita wai mace ce, sai a ɗauka a bashi.
Namiji ne.
Ba wai don ya fita ilimi ba, ba wai don ya fita wayo ba, ba wai don ya fita ko saboda ita kawai mace ne.
Mm. Mace kawai.
Saboda mu culture mu daga fari an nuna mace bai kamata ta yi mulki ba, a'a bai kamata ta yi mai culture arewa especially.
Mm.
Don shi ne yake jawo mata baya, ba ma addini ba ne. In lokacin addini ne, a duba lokacin shugabanni mata nawa aka taɓa yi.
Akwai shuwagabanni mata. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm.
Eh, Nana Aisha an ce ta yi yaƙi.
A an koyi da yawa.
Mm, sosai. Mm, sosai.
Ko ba haka ba ne? A cikin tarihi musulunci an ce akwai lokacin da Nana Aisha ta yi yaƙi.
Mm, ƙwarai da gaske.
Ƙarshen magana kenan. Ko ba haka ba?
Tun daga Matayas ma mata, the first mataya da muke da ita.
To, mace ne.
Duka ita ma a fagen daga ne aka.
Ga Benazir Bhutto,
Daga.
Mm.
a shugabar ƙasar Pakistan wanda suka aka wannan ita Benazir Bhutto shugabar ƙasa ce.
Eh, Benazir Bhutto. Bhutto, eh, an yi Indira Gandhi a India.
Bhutto mace ce. An yi Indira Gandhi.
Ko ba haka ba? An yi Merkel na Germany. Kuma idan kika duba Angela Merkel, idan kika duba A Afirka na Tanzania ko?
Angela Merkel. Gashi yanzu muna da shugaba a Afirka. Ummu Salma. Eh, ta Tanzania.
Tanzania. Ko kuma idan kika dubi mulkin matan nan, akwai wani abu. Kin gane? Mata da emotions mu da zuciyarmu, mu ƙarfinmu a zuciya yake. Kin gane? Shi yasa kika ga muke da tausayi.
Komi za ka yi, you do it all.
Eh, you do it, muna tausayi kuma daga zuciya ne, so za ka yi shi gaba ɗaya. Tausayin nan ma abu mai kyau ne. Idan kika duba yara maza da wanda suka girma a hannun mamansu da wanda suka girma a hannun babansu, za ki samu wanda ya girma da uwar
Akwai bambanci.
Tazara babu, ƙwarai da gaske.
shi. Ko ba haka ba? Za ki ga akwai bambanci tsakanin wanda bai samu uwar shi a rayuwarsa ba, saboda uwa tana koya wa ɗa wani abu. Ai ko aure za a ba da, aka ce idan za ka ɗauki ‘yarka ka ba da aure, in kana da hankali ya kamata ka duba yaya yake wa uwar shi.
Ƙwarai da
Idan yana ɗaukaka uwar shi, to akwai tunanin in ka ɗauki ‘yar shi ka bashi, zai riƙe ta.
Zai riƙe maka ita.
Amma idan mutum ne wanda bai ɗauki uwar shi da muhimmanci ba, bai ɗauki yayun shi da muhimmanci ba, bai ɗauki ƙannen shi da muhimmanci ba, ya
Ƙwarai da
Kai, wannan ma ba mutum ba ne.
zo neman aure gidanka ka gudu.
Ƙwarai da gaske.
Kai ka ƙofar gidanka.
Eh, amma ai ba can a duba baban shi ba. Baban shi ko menene halinsa, in dai har dai wannan uwar tashi yana kyautata masa, kyautata mata, to akwai strong wannan idan ya auri yarka zai kyautata, saboda shi ya san muhimmancin mace.
Sosai. Kyauta mata, eh. Zai kula da ita.
Ko ba haka ba? Kuma kamar yadda kika faɗa, kamar yadda Anti Madina ta faɗa, mace ke tarbiyya. Mu ma mata muna da namu. Ya kamata mu gyara tarbiyyar da muke ba wa 'ya'ya maza. Kin gane?
Wallahi.
Sai kiga gida ne kana da 'ya'ya mata, kana da 'ya'ya maza, sai kiga ana shi namiji ana bashi wani extra favors wanda bai kamata ba.
Da maza, eh.
Ya kamata a nuna masa mahimmancin 'ya'ya mata, mahimmancin ƙannensa, 'yan uwansa, mahimmancin yadda zai tafiyar da rayuwarsa, so da idan wata rana ya tashi ya yi aure zai kalli matar shi da mutunci.
Ƙwarai da gaske. ‘Ya'ya mata. ‘Yan uwansa. Ƙwarai da
Kin gane? Zai taimaka mata. Ai kana son ka auri mijin da zai taimake ka, zai supporting ɗinka,
Ƙwarai.
Yawwa.
ba wai mijin da zai ɗauke ka kishiya ba. Akwai mazan da idan matansu suna ci gaba, wallahi a gidan da kika san
Wayyo.
Wallahi. Gara ma kina da kishiya mace akan wannan, ƙwarai da gaske.
kishiyoyi, wallahi akan namiji.
Wayyo.
Yanda kika san kishiyoyi, ci gaban macen nan dai a naka ne. Duk abin da mace ta samu za ta kai gidan iyayenta ne, za ta kai gidanka.
Sosai. Kai za ka fara amfana da ita saboda ‘ya'yanta sai ta musu kai ka amfana.
Kai za ka fara amfani. In 'ya'yanta sun amfana da shi, kai ka amfana.
Ke har wa'inda ba su da 'ya'yan ma, ai dangin mijin na amfana a wurinsu.
Sosai, sosai.
Ai akwai ma
Shi kanshi mijin yana amfana.
Ƙwarai da gaske.
mata a ƙasan nan da muka sani, tribes kala-kala, wanda su ne suke noma, su kawo abinci gida, su dafa su ba mazajen, mazajen ba sa aikin komai.
A'a.
Ba zan dai faɗi tribe ɗin ba, but akwai su, su kansu in sun ji sun san da su
Akwai.
Da su ake.
waye nake. Suna nan.
Ƙwarai haka.
Matan ke komai. Ko ba haka ba? Har a ma'aikata sai kiga matan ne suke zuwa makaranta, su suke aiki.
To kin ga in ba ta da muhimmanci ya ta yi take wannan.
Ya ta yi take wannan.
Ba zai yiwu ba, Allah da ya riga ya ba mu komai.
To ashe dai macen nan abu ne mai kyau, abu ne wanda take buƙatan support, take buƙatan a karrama ta,
Na'am.
A taimaka mata, eh, a agaza mata.
take buƙatan a taimaka mata ta taso. Wancan culture na da da ake primitive culture da ake nuna wa mace ba komai ba, mace ba, ya wuce.
Ya wuce.
Yanzu lokaci ne da za a haɗu, kuma duniya ba kamar da ba ne. Babu ma arzikin da. Da mace namiji zai iya zama shine zai kula da gida, ya ba da abinci, ya komai ya komai.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ba zai iya ba.
Ba zai iya ba haka ne.
So idan ku biyu kuka fita, ita ma ta nema, kai ma ka nema, kun dawo.
Shi ne zaman lafiya.
Shine zaman lafiya, shine ci gaban mu baki ɗaya. Shine ci gaban mu.
Kuma shi ne taimakon iyalin ma.
Sosai.
Shine taimakon iyali na musamman. Ba wai na ce a zo a yi partnership ba. Allah ya riga ya ce maza hakkinsu ne su kula da gidajensu. Amma support ɗin nan, idan matarka za ta kawo support, what about in ka zo ka rasu? Yanzu ba zamanin da ba ne in ka mutu wai ka ce wai ƴan uwanka za su kula maka da family.
Ina
Ina
Wayyo.
ita ce ƙwarai da gaske.
ita za bari da yara. An kuma ka hana ta ci gaba gaba ɗaya a rayuwanta, baka batta ta yi aiki ba, baka ga ta nemi sana'a ba, baka batta ta yi komai ba. So Allah ya zo ya ɗauki ranka ya bar mata maybe 'ya'ya biyar, 'ya'ya shida, tunda mu 'yan arewa aihuwa gare mu.
Sosai.
Ko ba haka ba? Yaya za ta yi? Eh, duk wannan abun ya kamata a ringa tunani. Ko ba haka ba? A ringa tunani mai a duba, a taimaka.
A duba, a taimaka.
Ko ba haka ba? Ci gabar matarka, ci gabar mata,
Shugabanni.
Da kuma 'ya'yanka da al'umma baki ɗaya.
ci gaban 'ya'yanka da duk ci gaban mu ne baki.
Ci gaban zuri'a baki ɗaya ne ma.
Ci gabanmu ne baki ɗaya a ce kowane ɗan adam, mace ne ko namiji, yana da sana'a ko kuma yana da abin yi. Ci gabanmu ne baki ɗaya.
Yana da madogara.
Ko ba haka ba? Yana rage talauci a ƙasa. Ko?
Eh, kuma magana ta gaskiya, in dai zan ɗora akan abin da Maimuna ta faɗi. Lallai Mun san akwai gidaje, kuma wallahi ni ba zan yi kafara ba in na rantse na cewa da gaske yawancin gidajen da ake samun matsaloli ɗin nan da muka ɗan lissafa wasu, a arewa za ki same su.
Eh. Ƙwarai da gaske.
Domin sai ki dubi gabashi da kudancin wannan ƙasa, idan mata ba ta da ilimi na neman aiki ta yi, ba ta da kuma basiran yin wasu sana'o'i da hannunta, wallahi ina gani mazaje daga kudu da yammacin ƙasar nan za su ɗauki kuɗinsu, za su je su kama wa matansu shago,
Eh. Ƙwarai.
su miƙa mata, su zuba mata kaya, su ce to yau dai dole za ki koyi lissafi, wannan ₦10 ne, in kin sai da shi ₦11 kin samu ribar ₦1.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
In ribar za ki tattara su gaba ɗaya ki dunkula ki ajiye, ya zama miki kamar asusu na ƙara inganta wannan shagon, to ya rage naki.
Bunƙasa, eh.
Amma dai yanzu ban bakki ba abin yi ba, ga shago nan na miƙa miki.
Ba.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu idan kika tafi kasuwanninmu ki je ki duba ki gani,
Haka.
Babu da kanki kawai kamar ya mace ta arewa na da.
za ki shaguna, in shaguna 100 ne,
In kin ga mace yar arewa tana da shago, to ita ta yi shagon.
a'a, in fi sabilillahi,
Ita ta yi shagon nan, kuma ana nan, ana nan a gida, ana nan ana samun
Yanzu wani
na gode miki.
friction. Eh.
In shaguna 100 ne za ki ga to maza na da 50 misali.
Eh, sosai.
Eh?
To in kin dubi 35 ko 40 yan kudanci da yammaci ke da shi.
Haka ne.
Ƙwarai da gaske.
Da ƙyar za ki samu 10 a ce mata ne daga arewa suke da waɗannan shagunan, saboda maza sun tsaya sun ce a'a, ai mace bai
Mata ne daga arewa, haka.
Kar ta yi aiki.
kamata a ji muryarta ba, bai kamata a ganta ba, bai kamata a ce kaza ba. In ba ku misali da kaina,
Shi yasa namijin in ya rasa yau sai ki ga macen ta shiga damuwa, 'ya'ya kuma sun addabi al'umma.
a'a, saboda Allah, lokacin da na fara aikin rediyo an fara kushewa, a'a ai gaskiya muryar mace al'aura ce, bai kamata a riƙa jinta ba.
Haka ne. Ikon Allah.
Sai na tafi na samu malamai, na ce ina neman a sa ni a hanya.
Masha Allah.
Ƙwarai.
A zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ai mata sun yi fice a abubuwa da dama.
Ƙwarai da gaske.
Haka ne.
To ba sa magana ne wa'annan matan a lokacin?
Suna magana mana.
Nana Aisha ma ana zuwa wurin ta ɗaukan karatu, maza ma tana ba su karatu.
Misali, to kuma da murya take yi.
To,
Eh, ƙwarai da gaske.
Sai na ce to ni dai in dai har zan yi shiga yadda addini na ya ƙayyade min, a ji muryata ina gaya wa mata yadda za su gyara rayuwarsu, ai an samu ƙaruwa.
Ƙwarai da gaske.
Da wannan muryar an samu ƙaruwa ko?
Ƙwarai da gaske.
jiya ta yi amfani.
Na ce to fi sabilillahi murya ta yi amfani, zan gaya wa mace, zan gaya wa mace lokaci yayi da zaki duba lafiyan iyalinki,
Eh.
Ƙwarai da
ki
Ƙwarai da gaske.
gaske.
tashi ki abinci, ki dubi mijinki ya dawo aiki, ki
Ya.
Shi kenan.
tallafa masa, ki bashi abinci, ki bashi.
Sai dai miji ya ga rayuwa tana kyau bai san muryar ki ba ce.
Bai san murya ta bace ba nake gyara wa matan.
Eh, sosai.
Haka ne, haka ne.
Kwanan nan aka kawo mana wata matsala da ya dame ni. Yarinya ce ta yi karatu, ba addinin su ɗaya da mijin ba, shi ya canza ta ya maida ta ga addinin shi na musulunci, ya aure ta. Amma aurenta da yin nan ba za ta yi aikin komai ba, ba abin da ya yadda ta yi, ba za ta fita ba. Ita ce za ta yi wanke-wanke, ita ce za ta yi girki, ita take mai wanki. Har an samu juna biyu ba abin da ake mata, kai kuɗin kitson nan baya bata,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
kuma ya ɗaya don ƙofar da ita a cikin gida. To irin wannan in ka ƙi ka ba matarka hanya, ka ƙi ka taimaka mata ka goyi bayanta, to an samu juna biyu,
Wani dama. Ba rabu da Bukar ba aka haifi Abubakar.
an haifi abu.
I?
To, wallahi ba rabu da Bukar ba haifi Abubakar.
Saboda Allah,
Ba a kula da ita ba balle
Eh,
balle ɗa
ɗan da za ta haifa.
gashi an samu ƙaruwa.
da za ta haifa ko ya. Irin wannan menene ke sa mazajenmu tunani irin wannan? In kishi ne, ai ta tashi a cikin mutane, Allah ya rabonka ne ka aure ta, kuma wasu mazan sun ganta.
Ƙwarai. Aka ta dawo hannunka.
Sun ganta suna ma son ta. Ta zaɓe ka.
Yawa, ka zo ka aure ta.
Eh, da kullum kana ƙofar gidansu. Yanzu ka samu ka aure ta,
To.
Ehe, to ni a wurina ina ganin wannan mugunta ne
ta zama maka abun walakantawa.
Ƙwarai.
da baƙin ciki na kada ta samu ci gaba.
Yau gaskiya.
To mazajenmu su san cewa idan aka baiwa mace dama, ba ƙaramin ci gaba ake samu ba. Wannan Na gaya miki na ce wallahi take da ake yi a ran 8 ga watan Maris a duk shirin nan na Majalisar Ɗinkin Duniya ba wanda ya taɓa ni ya yi min ma daɗi irin na yanzu.
Irin na yau, na'am.
Gaskiya ne, saboda dama.
Ƙasashe, dubi ƙasa, akwai ƙasashe fa da yawa, mu ne ma muka ambaci ƙalilan. Akwai ƙasashe da in kika duba yau a Majalisar Ɗinkin Duniya da mata suka shugabanci ƙasashe, ke akwai matar da ta shekara 19.
Holland ma kamar mace ne ko?
Bangladesh an samu mace da ta shekara 19 ta yi prime minister, Hasina Sheikh.
Hasina Sheikh, Hasina Sheikh haka mace ce.
Sosai.
Shekara 19 ta yi. Waɗannan ƙasashe da mata ke shugabancin nan ai suna da aure, mazajensu na taimaka musu saboda a samu ci gaba ƙasar.
To Queen Elizabeth ba da mijinta ta yi ran ɗinta ba, sai da ta kusan rasuwa shi ma ya rasu?
Na gode miki, na gode miki.
Eh, tana da aure, mun taɓa jin labarin suna da wani problem?
Babu. Kuma wallahi ita ce ta riƙe wannan gida,
Ita ta riƙe gidan nan. Har ta kusan rasuwa tana da miji.
ita ta riƙe, a'a, ta riƙe wannan gida.
Kuma shi ne mijin da ta aure shi tun tana yarinya har aka bata queen suna
Tun da ƙuruciyarsu.
A'a, wannan irin haƙurin da matan nan da bajinta da ta bayyana ta nuna ma duniya ma, in ba a yaba wa mata ba ma ai akwai wani abu daban.
tare har ta gama ɗinta suna sai a to a to a to
Kuma in kika lura duk a lokacin da ta yi zamani, in baicin yanzu ki ga ɗanta namiji shekara ba a shekara ba da abin nan an fara samun komai,
Ba a shekara ba yanzu an komai ya fara taɓarɓarewa.
an fara wallahi
amma tana ƴa mace gashi ta iya tafiyar da
Ta riƙe daidai da rana ɗaya ba a taɓa jin asirin wannan gidan.
gidan ba.
gidan ba, ƙwarai da gaske.
Ta sa ƙafa ta take.
Gaskiya ta take shi wallahi.
Sai bayan rasuwarta ne nake samun labari cewa surukarta suna tare da ita saboda girmama juna sai sun yi shekara 5 ba sa magana. Me dalili? Saboda girmama juna da karramawa. Wannan shugaba ce, ita ce sarauniya ta wannan ƙasa a duniya, queen ce.
Eh,
In bata ce miki assalamu alaikum ba Maimuna, baki isa ki magana ba.
ikon Allah.
Eh, saboda ai gaba da gabanta.
To ba ta mata magana kenan, ba ta sallama.
To ita karama ce, ba za ta zo ta same ta sai in an ce wane eh kin tashi lafiya lafiya, to ina so ki min kaza.
To ta same ki to. Eh, Kamila kenan.
Ha, girmamawa da nuna cewa akwai na gaba.
Sosai.
Duk wannan girman ainihin yanzu mazan guda nawa suka bijire bayan ta mutum?
Hayya.
Guda nawa suka bijire yanzu?
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Komai ke lalacewa, wannan ya faɗa, wancan ya faɗa, wancan ya faɗa,
Yanzu ma kullum sai labari. Kullum a gidan sabon labari yake fitowa.
Kuma kin ga kaman a yanda barista ta faɗa a kan cewan yawanci za ki gani tarbiyyar mata ya kamata a ce idan za su tarbiyyantar da 'ya'yansu mata, maza ma yana da muhimmanci, saboda idan namiji ya san darajar 'ya mace ko mahaifiyarsa tun daga gidansu, to zai iya mutunta matarsa.
Mace ƙwarai da gaske tun daga matarsa.
To za ki ga yawanci a gidaje a arewacin Najeriya idan akwai maza akwai mata, za ki ga mace ita ce babba, amma ƙaninta zai ci abinci zai bar kwano, sai a ce wai
ya bar mata kwano.
Eh,
mata ku zo ku kwashe, mata ku zo ku yi kaza da sauransu.
zo ki kwashe yawwa.
A ba haka yake a gidana ba.
To
Ni a gidana mazajen gaba ɗaya na koya musu girki ne fa, kowa da lokacinsa.
girki, yawwa,
Ai ni a gidanmu maza suna girki ranar Lahadi.
shi ne.
Mama na ta akwai ranar kowa mana da ranar girkin shi. Gane?
To yanzu za ki ga irin waɗannan mazajen za su mu ma raba aikin ake yi,
Kuma duk abin da mata suke a gida, mu a gidanmu maza suna yi. Yawwa.
Wa yanda na iya girki haka 'ya'yana maza suka iya girkin, gaya miki.
kowa da ranar aikin shi. Har competition za ki ji suna ce nawa abincin ma ya fi naku
Na gode miki.
Yawwa.
mata.
A'a.
To abin da ya kamata a ce kenan.
Amma a gidaje sai ki duba a gidaje ɗan arewa da yawa za ki ga namiji bai iya komai ba.
Gaskiya.
A meeting domestic sai a ga wai sai dai a ce masa ka ɗauki mota ka je kasuwa ka je ka siya magi.
Zo ka kai su wuri kaza ko a yi.
Eh ko kasuwan ma fa sai a ce wai ya kai su.
Eh, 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 eh.
Eh, sai je basar a mota ga chief driver. Eh, wai shi kenan wai babban yaro, eh, big boy.
Babban yaro.
Kin gane? Ba a ma nuna maka a'a ya kamata in ma kasuwan ne ya je kasuwan ku bashi list mana ya je ya ce fa ne. Amma sai a ce a'a Halima ku je kasuwa da yayanki ki je ki ce fa ne.
Akwai wanda ya taɓa ce min,
In kika je sai ya zauna a mota, ke ne zaki je ki ce fa ne.
Shi ya kamata, ni abin da nake faɗa, shi ya kamata ya je ya cefano matan su zo su dafa.
akwai wanda ya taɓa gaya min, namiji ne, akwai wanda ya taɓa gaya min cewa kafin ya aure wata rana wai ya baki a gidansa, sai ya ɗau waya ya buga mai yarsa. Shi yana wata jiha, ita tana Kano, sai buga mata waya cewa yau fa ya aika an yi mishi cefanen kayan miya, da Allah da Annabi ta gaya mai yadda zai yi dage-dage ta waya. Ai da ta ce to yanzu kana da nama da sauran kayan miya? Ya ce eh, ina da su. Ta ce mai to yanzu abin da za ka fara yi, ka fara dafa naman.
To.
Dafa nama ka tafasa.
Ya ɗora nama a wuta, ya ce to ya ɗora nama.
Ka tafasa kai.
Ta ce to ina kayan markaɗen? Ya ce ga suna. Ta ce to shikenan, zuba mai cokalin girki 3.
Ka kwatanta daidai yawan kayan miyan naka sai ka zuba. Ai ya kwashi sa'o'i fiye da 6 yana ƙoƙarin miyan dage-dagen nan.
Miyan dage dage.
Miyan na ne.
Ai daga ƙarshe da shi da baƙinsa da suka ci miya kowa asibiti ya koma
Yawwa, kin gani? Ai yanzu haka in gaya miki tumatirin bai soyu ba.
saboda bai iya haɗa su ba.
Yawwa, tumatir ɗin kawai zai saka shi ya zuba ruwa ya ɗauka shi kenan dage dage ya fito.
Kai wannan abin ba ƙaramin dariya ya bani ba. Nace to lallai ya kamata baya da kai aure ya kamata ka dubi ka girmama matarka.
Ya training babu daga wata iyaye ne. Iyaye mata, tun da mu yanzu mu ne iyayen zamani, ko ba gaskiya ba? Mu mun san mahimmancin ka ba wa ɗanka namiji training mai kyau, ko ba haka ba?
A'a, har da iya girkin ma.
Mun san mahimmancin, muna ganin maza wanda a gidansu ba nuna musu mahimmancin mata ba yanda suke wa matansu. Kuma idan kika duba a arewa ake da highest divorce rate.
Ƙwarai da gaske.
Aure baya daɗewa. Matan yanzu ba kamar na da ba. Matan yanzu su ma yaran yanzu kansu a waye yake. Abinda mata da suke ɗauka a wajen mazaje yanzu ba za su ɗauka ba. To shi yasa su kuma mazan suna son wai su matan suna son a wannan zamanin matansu su yi kamar da iyayensu suka yi ko kuma kakanninsu suka yi. Ba zai yi ba.
Ina, ai akwai bambanci.
Akwai bambanci, yasa kika ga ake samun problem.
Ƙwarai da gaske.
Su yanzu maza su they want to eat their cake and have it. Da can mazan da ɗin da suke ma musguna wa matan nasu suna ɗaukar responsibility na gida
Ba zai yiwu ba gaskiya.
Sosai.
Ya, na
100%.
Percent, ƙwarai da gaske.
gode.
Na yanzu kuma babu responsibility ɗin.
Ƙwarai da gaske.
Ana son ki kawo part sai su ce miki su partners ne.
Har da condition.
Da condition ki rinka kawo kaza, ki rinka kawo kaza. Kuma ai hakan ana son a musguna miki. To ai you can eat your cake and have it ai.
Ba zai yiwu ba ai.
Ko ba gaskiya ba? In kana son 100% submission a aure,
Ba zai yiwu ba.
To ka ɗauki responsibility.
to ka ɗauki 100% kai hatta magi ko gishiri a gidan, kuɗin kitso da kuɗin
Ke har kuɗin kitso ɗazu ba na ambaci kuɗin kitso ba?
Kuma ke ma yauwa a haka.
kwalliya da kuɗin waye ka ɗauka. Waye ne ke son wahala a duniya?
Babu.
In mace za ka ɗauke ta ka mata 100% abin da Allah ya ce ka
Babu.
Ita ma ba za ta yi aikin ba, yauwa shi kenan.
mata, ita ma ba za ta aiki ba. Ko ni ne yanzu ka ce ban je a gida.
A ba za ki iya ba yanzu. Kada ma ki kawo wannan kwatancen don ba za ki iya ba yanzu. Magana ta gaskiya.
Akwai cinyewa responsibility.
Ba zai yiwu ba ne yanzu.
Amma mazan yanzu ba su son responsibility kuma suna son su zama bosses in their house.
Yawwa. Muna riba dan gaya miki.
Kin gane?
Abu ɗaya da nake so ki fahimta shine wallahi a bisa namu bincike da muka yi. Ai muna nan muna shirye-shiryen fito da shiri da zai wayar da kawunan mata da ma al'umma baki ɗaya da 'ya'yansu gaba ɗaya.
Sosai. Baki ɗaya, eh.
Gidaje yanzu kashi 60 cikin 100 mata ke riƙe da gidajen.
Ya fi, ya fi.
A wai don kada mu ƙara gishiri da yawa a ce dan mu ne abin namu ne.
Eh, kin dai rage 60 ana wallahi ya fi. Ana ya fi kai 80.
Abu namu maganin a kwaɓe mu. In na ce ya kai kashi 80.
Ya duk bari in gaya miki wani abu, ina da wani direba, matan shi uku. Matan shi uku yake da shi, mata. Direba ne fa. Wai matan shi uku sai ya ba su a Katsina. Shi ya zo yana min aiki. Mata uku. Na ce masa kuma lokacin salarin shi ina jin bai fi 30,000 ba a lokacin da yake min aiki. Kullum sai ina tunani, eh, yaya kake yi?
An daɗe.
Sai na ran na tambaye shi na ce ni matan nan yaya kake kula da su? Kai ka ce matan ka uku, ka kai ba wani
Aikin
Ya za a yi?
wannan me?
me suke yi su kansu?
Sai ya ce wai ai su suke kula da kansu ai.
To.
Aikin shi kenan ya je ya musu ciki ya dawo.
Kin gani?
A haihu.
Kullum kuma in ya tafi Katsina bayan ɗan kwanaki wata 9 zaki ji zan je suna.
An tafi suna.
So maganan ki ce 60% ya wuce.
Ya wuce tunaninki.
Ya wuce. In kika zauna da mata da suke aiki kina wannan insu, in kika shiga jikinsu zaki kula akan zaman lafiyansu a gidajen mazajensu shine aikin da suke yi da abin da suke kawowa gida.
Ko sana'a ko wani abu.
A'a. Mace fa hankalinta, mace fa gidanta.
Da abin da suke kawowa gida. Ni da akwai yaran da na sani, yarinyar da na sani da ta yi aure, kullum da take gidan mijin nan nata problem. A'a, kuɗin pampers problem, kuɗin komai problem. Amma wallahi tun da ta fara aiki, da yake takan ɗauke wa'annan abubuwan, sai na ji tsit. Sai ranar na kira ta na ce yaya dai? Na ji
Zaman
Na ji ki shiru.
zaman lafiya.
lafiya ya dawo.
Eh, ta ce ai tun da na fara aiki anti ban sake samun problem da shi. Sai ya fara ma respecting ina.
Shikenan. Masha Allah.
Saboda ni ne nake da kuɗin yanzu. Ko ba haka ba, sai respect ya fara shiga tsakaninmu. To mata ya kamata su duba irin wannan abu. Yanzu zamanin yanzu gatanki shine abin hannunki.
To ai mazanmu,
In baki da wannan abin hannun, baki da wannan gatan.
a'a, mazanmu na yanzu ya kamata su fahimci abu.
To wallahi eh
Na ce, a magana ce ta gaskiya, don ya kamata in dai har za mu ilmantar da mata 'yan uwanmu da 'ya'yanmu,
ai ba
Sosai.
to dole ne mu samu inda za mu dasa mazan su ma.
ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Su fahimci cewa tafiyar da gida da za ka samu zuri'a mai kyau wanda ko bayan idanunku za su riƙe kansu, su riƙe al'umma da ke kusa da su, abu ne da sai ku kanku kun nuna musu halayen nan a zamantakewanku da iyalanku.
Haka ne.
Ƙwarai da gaske.
Yau idan kamar yadda ta ce a'a yanzu komai lafiya, kin ga ya da can bai girma matan saboda gani yake ai 100% shi yake komi.
Bai girmama ta sai ma kanta mutunci.
Walaƙanci. Kuma ba wai fa ana yin koman ba.
Ya kwala mata kira, ya zage ta ma.
In ta kira shi ta tambaye shi abu, walaƙanci, ni ba zan yi kaza ba, ni kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Walaƙanci na yau daban, na gobe daban.
To mata su daina zama suna jira sai an ba su.
Suna jira wai.
Shi wannan wanda yake da mata uku ɗin, kowace tana da nata sana'a a cikin gida, ko kullun kankaran nan ne yara su zo su buga ƙofa, muna son kankara ₦50 a rana. In ta samu ₦10,000 a kulla kankara, to wallahi tallahi ba za ki nemi kuɗin magi na ₦200 a wurinta ta
Ki rasa.
Haka ne.
gagara badawa ba a cikin gidanta, ko da miji baya nan.
Don za ki ga kusan koda a ce ma namiji yana kula da ke a yau, a ce eh ya ɗauke miki abinci, kuɗin makarantar yara da lafiya, za ki ga ma akwai buƙatunki wanda duk
A'a,
Ha to ai
matsayin shi sai kin yi wa kanki.
zai ɗauke miki community aikin ki ne.
Ina
ba zai ɗauke ba, ke
Ai daɗin ɗan adam.
kanki ma bai ɗauke miki duka ba.
ma kina da abin da kike son ki yi na ranki na kyautatawa.
Yau ba ma haka ba. Ai kowane ɗan adam ya kamata a ce yana da purpose in life. Ko ba haka ba? Kai ma kana son kai abin da yau in ka mutu za a tuna da kai.
Sosai.
A'a, saboda Allah.
Ko ba haka ba? So kana da dreams. Ko ba haka ba? Ai ba kuɗi ba ne. Wani sana'an da wani abin da mata suke yi ko kuma mutane suke ba wai don suna neman kuɗi ba ne. Ko ba haka ba? Akwai aikin da kike yi kamar yanzu Tozali. Ai ni ban taɓa kallon Tozali as wai na yi shi ne saboda ina son na yi kuɗi ba. Na yi shi ne saboda passion ina ne, abin da nake so ne.
Yawwa,
Ko ba haka ba? Ina son media.
kuɗi kin kashe kuɗi da yawa a ciki, ba ki mayar da kuɗin ba ma.
Ina son passion, so kuɗi nake kashewa ma ban ma mai da su ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma saboda passion is passion driven, ko ba haka ba? I am writing ni yanzu mutane ba za su sani ba sai ran da aka ce ba Maimuna. I will always be remembered.
Za a fahimci cewa
Ni ce na yi Tozali, mace 'yar arewa na Tozali TV. Ko ba haka ba? Ni ce mace 'yar arewa na fara na yi Tozali magazine, mujallar Tozali da kowa ya san mujallar Tozali magazine.
mujallar Tozali har ƙasashen waje.
Ina da Girl Child Foundation da nake taimakawa mata. Ina da abubuwa da yawa da nake yi da nake taɓa rayuwar mutane, ko ma'aikata da kake da su shekara 17 kana biyan salary, ƙaramin
Sosai. Su ma ma'aikatan suna da.
A'a, saboda Allah.
aiki ne? Eh?
Barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci masu kallon mu. Idan yanzu kuke kasance tare da mu, muna kan shirinmu ne na Kallabi, wato inda wannan shiri na musamman na yau muna yin ta ne saboda mu taya mata na duniya gabaki ɗaya wato bikin wannan rana da ake a kowane shekara, wato 8 ga watan Maris. To a wannan shekara dai masu kallon mu, taken wannan shekara shine ƙarfafa wato mata da ci gaban tattalin arziki, shugabanci, daidaiton jinsi, ilimi, tsaro da dai sauransu. To a wannan lokaci ganin cewan wannan take ga yadda ya kasance, bari mu je ga Hajiya Madina Dauda.
Hajiya Madina, gaskiya dan abin ya fara taɓa ni nima.
To wane ne wato wannan take da ke an ce a ƙarfafa mata, to su wane ne wannan ƙarfafawan ya ta'allaka a wuyansu?
To ya ta'allaka a wuyan kowa da kowa.
Na'am.
Da farin farko gwamnati,
Eh.
Ƙwarai da gaske.
na biyu iyaye a gidajensu. Abu muhimmi guda ɗaya shine a tabbatar cewa wannan 'ya mace ta samu ilimi har ta ƙure.
Ƙwarai da gaske.
Ƙurewa ita ce wanne? Shine in ta yi ilimi ta ƙure, ta yi firamare, ta yi sakandare, ta yi jami'a, ta ƙure. Duk abin da za ta ɗora a kan jami'a son ranta ne.
Ƙwarai da gaske.
In ta samu wannan ilimin, to duk mutumin da ke kusa da ita sai ya ga alamun ta samu ilimi. Zai ga bambancinta da wacce ba ta yi karatun ba.
Akwai.
Zai ga bambancinta da wacce ba a taimaka mawa ta samu abin da take so a ranta, ta cimma burinta kamar yadda Maimuna ta faɗi ba, na zuwa duniya. Duk bakin mutumin da ya zo duniya ba zai so ya tafi ba ba tare da ya taɓa rayuwar wani ba.
Haka.
Ko ba komai zai zama maka abin lada a ranar gobe kiyama.
Ƙwarai da gaske.
Na faɗi gwamnati, gwamnati ta tabbatar cewa, kuma na ji daɗin abubuwan da ke faruwa yanzu kan harkar ilmantar da 'ya mace.
Ƙwarai.
Wasu jihohi suna nan Suna gurfanar da iyaye gaban kuliya na ƙin kai 'ya'yansu mata makaranta.
Na'am. Makaranta, yauwa.
To da za a samu duka ke yawancin matsalar ma a jihohin arewa ya fi katutu.
Arewa ne ƙwarai.
Yammaci da kudanci, uba fa zai faɗi ya tashi ya tabbatar cewa 'ya'yansa kai in ma mata ne duka, in ma maza ne duka, sai sun yi ilimin nan.
Sun yi.
A arewa ne da su.
To ai mazan ma arewa har yanzu ba su gama samun ilimi ba. Tunda akwai almajirai a titi. Almajiran nan ba wani plan da aka musu na samun ilimi.
To mu ne yanzu a arewa muke da 'ya'ya miliyan 13.4 da ke gararan ba a
Da ba su zuwa makaranta.
Gararan ba
titi ba karatu.
Ƙwarai.
karatu.
Iyayen me suka yi?
Shi ne.
Wallahi.
Gwamnati me ta yi?
Me suka yi?
Kuma ko Allah ma sai ya tambaye su don kiwo ya ba su.
Na gode miki.
Wallahi.
Amana ce.
Amana.
Kuma 'ya'yansu zo su addabi al'umma.
Amana ce. To yanzu wace irin
Su waye ne suke zama bandits?
dama?
Yara ne wanda dama ba su, kin ga na ɗaya ba tarbiyya.
Kin ga kenan za mu
Tun yaro na yaro ƙarami aka ɗauke shi aka jefa shi titi ya zama almajiri. So ba shi da wani modeli wannan ko wani fadali, ba mai kula da shi, bai da tausayi.
ba ba wani yawa
Bai da tausayi.
Mai tausayi babu tausayin ba, babu
ehe ba a bari ya zauna da uwarsa ya koyi tausayin nan ba, na cewa an ka ga mutum na wani abu ka
to
Ko kar ka cuci wani.
taimaka masa ko da kar ka cuci wani.
ba morals, ba morals, ba bankruptcy ne, moral bankruptcy abin da ke damun arewa kenan yanzu.
Babu kwata-kwata.
Wayannan yaran da aka zubar da su da ba za a iya kulawa da su ba.
Kuma wallahi laifin shugabanninmu ne.
Har yanzu wai a ce ba a sa wani law da zai hana almajiranci ba. Muna tsoron waye ne? Menene almajiranci a musulunci da ba za a iya hana almajiranci?
Tunda in ma dai almajirancin na da da aka yi da ya zama alheri a da,
Na zuwa neman karatu, eh,
Eh, ba haka ba
to na yanzu da ya lalace
ya lalace.
ne. Ƙwarai.
Kuma in karatu ne, kai karatu a garin ku mana.
saboda an samu
Ai almajiranci za ka yi almajiranci a garin ku sai an tura ka ina ne?
Sai an tura ka.
Karatu a ina ne? Akwai inda ba malamai ne yanzu?
na yanzu ya lalace ma, ya lalace saboda me? An samu ci gaba a harkar sadarwa, an samu gurɓatarwa.
Exactly. Gurɓatarwa.
Wannan na'ura da nake ce ma dujal, dujal, wanda
Dujal.
Gaskiya.
dujal ɗin da mu kanmu muke raya shi.
Eh.
Ai shi
Yanzu kina ƙoƙarin tarbiyyar ma abin da zai warware miki shi shine wannan dujal ɗin.
abin social media.
Ƙwarai da gaske.
Eh, da wayar sadarwa.
Social media wanda ma suka samu tarbiyyan akwai social media da ke kuncewa, balle ma wanda shi gaba ɗaya ma tarbiyyan bai same shi.
Ehe, so amma
Kamar yadda kike cewa da gwamnati kenan, su
Kin gane?
ehe, ƙwarai ma kuwa su ne farkon.
ne ma farkon farko. Na'am.
To yanzu fi sabilillahi, fi sabilillahi a duba a gani. Muna ta maganan tsaro, ba tsaro, ba ma jin daɗi, muna bacci da ba mu iya rufe idanunmu biyu sai ido ɗaya da kaji gwan za ka buɗe ƙwaya ɗaya nan ma da ka rufe shi.
Sai tsoro. Ba tsaro sai tsoro.
Waye ya zo? Me ke faruwa? Eh, me daidai ko ina ana ɗaukan bindiga kamar ɗaukan kara da ake yi a da. Rashin taka rawa na ƙwarai da gwamnati ya kamata ta yi shi ya kawo mu inda muke yau da har ya shafi harkan tsaro.
Daga gwamnati.
Duk abin da Sardauna da waɗanda suka yi mulki tare da Sardauna suka ɗora a arewa, ku gaya min wani abu ɗaya aka ƙara. Menene zan ce ba a rusa ba? Shine kaɗai jami'ar Ahmadu Bello, ita ce kaɗai ba iya rusa ta ba. Wani abu ɗaya za ki nuna min? Gidan jarida da ya kafa ta rushe. Gidan rediyo da talabijin na je ne kaina don a nan na fara koyon aikin jarida, da kuka na fita saboda ban ji daɗi ba
Ganin taɓarɓarewan al'amuran.
kwata-kwata.
To ganin ci gaba da mata suka samu a duniya, ya za ki danganta haka da kuma matanmu a Najeriya?
To, Najeriya aka ce wai da sauran rina a yawa maganan ci gaba, ba zan ce ba a samu ci gaba a Najeriya ba gaba in na faɗi haka ban faɗi daidai ba, saboda muna nan wayanda muke faɗi tashi, akwai kuma wanda dama manya irin su Anti Madina, ko ba haka ba, wanda su ma sun daɗe suna faɗi.
A kaba da su. Yawwa,
Kin ga tana labarin tun lokacin Sardauna.
a'a, Allah wallahi.
So wanda suka daɗe suna faɗi tashi, amma har yanzu gaskiya akwai sauran rina a kaba.
Kaba.
Ko 30% derivative action ɗin nan da aka ce a ringa bawa mata, har yanzu Najeriya ba su kai ba. Yanzu in kika je ki, for example, National Assembly, 35%, yes, derivative action.
Mu fa 35 muka ce fa.
To in kika je ki National Assembly, mata nawa ne a gurin?
A yanzu nawa ne?
Babu, ba su kai ba, ba su kai ko 10% ba ko 20%, let's even be, I'm just being modest. Ko ba su kai ba, ko ba haka ba? A gwamnati idan kika duba a gwamnatance, mata nawa ne aka bawa, aka kira su, aka ba su a karagar mulki, ko da a ce DG ne na parastatal ko chairman ne na board ko chairman? In kika duba sai an bawa maza kaman guda 30, sai ki ji sunan mace ya fito guda ɗaya. Ko ba gaskiya ba? Eh, A sana'o'i a gida, maza har yanzu maza da yawa ba sa barin matansu su fita su nemi sana'a.
Ƙwarai da gaske.
Akwai wannan culture in mace ta zauna a gida ta yi girki ta kula da yara, ba za ta fita ta nemi wannan inta ba. A karatu idan kika duba, har yanzu 'ya'yanmu ba sa zuwa makaranta, ko ba haka ba? Especially yara mata a arewa akwai still problem in rashin kai mazan ma yaushe aka kai su makaranta balle mata, ko ba haka ba?
Balle mata.
So ta kowane fanni kika duba, gaskiya ci gaban ba yanda ake so ba, kin gane?
Ake tsammani ba, na'am.
Amma mata, ni kira kawai da zan yi wa mata shine a ci gaba da pushing. Kin san ko babu yanda a duniya gabaki ɗaya babu ƙasan da ta ɗauki right na mata ta ba da shi haka sai da mata suka ne aka ce right to vote a America. Mace mata sai da suka yi shekara decade 10, more than 10 years suna nema, struggling a America, ƙasa kamar America, kafin aka bar mata su ringa voting.
Ƙwarai da gaske. Yana cikin dalilin da ya sa ma aka kafa wannan
Kin gane? To
Wannan
rana da muke celebrating, ƙwarai da gaske.
wannan to kin gane, tunda akwai irin waɗannan abubuwan shine ya kamata mu ma mata mu jajirce, kamar yadda Anti Madina ta ce, a ci gaba da faɗakarwa da mata, faɗakarwa faɗakarwa kuma ba wai mata muke faɗakarwa, muna faɗakarwa gwamnati, muna faɗakarwa maza, muna faɗakarwa iyaye, muna faɗakarwa su san muhimmancin mata,
dole dai mu yi, wallahi dole mu yi. Hawa 'yan uwanmu mata su ma.
Ƙwarai.
muhimmancin karatun 'ya mace, muhimmancin aikin 'ya mace, muhimmancin bawa 'ya mace shugabanci, muhimmancin ƙarfafa 'ya mace.
Ƙarfafa ta a al'umma.
Kin gane, kamar inda theme ɗin wannan UN wannan ɗin yake, ya kamata a ce mata sun samu dama wanda za su fito su nuna kansu.
To anya ko
Su ma suna da.
A daina subjugating mata.
mu kanmu muna yaƙin nan yadda ya kamata kuwa? Eh.
Ai biggest enemies ɗin mata mata ne. Akwai lokacin da na je wani taro dai haka na mata, to irin side talks kafin aka fara taron, shikenan sai na ji waƴansu mata suna magana wai, ah, wai dubi Binanin nan, wai tana son ta zama gwamna, wai tana son ta zama gwamna, ah, kaza da kaza da kaza.
Taro. A'a.
Ta jira kanta ta zai tsaya da ta je ta ci gaba da zama sanatan da ya fi mata, ai sanatan ma ta samu. Ya irin like kamar she was asking for too much, kin gane?
Saboda tana son ta zama gwamna.
Eh, tana son zama.
Abinda Binani take yi a jiharta gwamnati ba ta yi ba.
To mata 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 mata, sai na duba na ce a'a, wannan matar grassroots politician ce, ta fara daga grassroots har ta zo ta zama member na Federal House of Representative, ta zo ta zama senator, ta zo kuma duk lokacin da take wa'annan karagar mulkin, mace ce wanda an san tana taimakawa mutanenta.
Reps.
Duk abin da aka ce in ka je ka wannan offices ɗin ka yi, ita mace ne wanda take, wanda mun san mazaje da yawa suna office ɗin nan, akwai abubuwan da ya kamata intervention da su ka tsaya wa ma constituency ɗinka akan magana policy ma. Kin gane, mun san akwai wanda ba sa yi, amma haka za su koma su je su yi campaign, lokacin campaign su ba da spaghetti a zaɓe su su dawo.
Sosai. Wasu har su gama.
Amma ita saboda ita mace ne ta ce tana son gwamna, kin gane, sai aka yi making ɗin abun kamar wani big deal. Malamai suka fito suka fara wani wa'azi, a duk yanda za a yi a danne ta kar ta samu wannan gwamna in ba hanyar da ba bi aka hana matan ta zama gwamna.
To wasu waye suka fi amfana da alherin da take yi? Su ɗin ne da ke ƙoƙarin danna ta.
Danne ta. Kin gane? So sai a matan kuma, mu matan wai mu ne muke baƙin ciki wa junanmu.
Ƙwarai da gaske.
In mata ba mu ajiye wannan baƙin cikin da rena kai ba, kuma culture ne tun daga gida an nuna miki, kisan an nuna maka kai tun daga gida kai mace ne, za ka je ka zauna a kicin, kina da rauni, an cire miki self worth, ko ba haka ba?
Kina da rauni.
Ƙwarai da
Kina da rauni.
Unconsciously wannan abun is behind your mind. Ke kanki kike wa kanki wa'azin, because in ba haka ba ya za ka kalli mace yar uwarka ka ce ba ta isa ta zama kaza ba?
Ƙwarai da gaske.
Ko mace muka samu presidential candidate, mata mu muke fara dariya, mu muke fara kushe su, ah, ta fito za ta nemi shugaban kasa, kai ya la irin like, kin gane?
Kushe su, eh, sosai.
Eh.
Maimakon mu zama like what ta zama inspiration
Eh, to ai gara mu mara mata baya.
Eh.
to us mu ma, kin gane?
To kin ga a wannan gaba ma mata ya kamata su canza
To
Eh.
wato tunaninsu akan 'yan uwansu mata.
A'a.
ba ma canzawa, za ma canzawa kuma sai ki ji yau ko yawa, eh, kuma ko mace ne ta samu
Eh, ai saboda fil azal kamar yadda kika faɗi mun tashi da shi cewa muna da rauni, akwai abin da zan iya yi da wanda ba zan iya yi ba.
kin san mene, ko mace ta samu mulki sai ki ga tafi musguna wa mata.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi sai ki ga mace tana wannan maimakon opportunity ne. Ni ina ganin duk lokacin da mace kika samu shugabanci ko wani opportunity, ko ba haka ba, Sai ki ɗauki amfani da wannan daman ki jawo mata.
Shugabanci ko wani. Dama.
Saboda su ne ba a cika tunawa da su in aka zo ba da ko wani mukami, ko aka zo taimakawa ba, ko aka zo ba da aiki ko wani abu ba.
Ai shi yasa ba mu saba ɗin ba.
Kin gane? Maimakon a ranki ki tunani ki ce a'a, to tun da ni mace ce yanzu, wata suna a ce ki kawo, kaman ki kawo. Ni akwai lokacin da nake aiki, da nake board chairman, aka ce in kawo sunan, za a yi, an yi subsidiaries, so ana neman what do you call it, executives na subsidiaries ɗin nan. Sai aka ce in ba da sunaye. Unapologetically, wallahi mata duka na ba da. Saboda na san da sauran suka kawo list ɗinsu.
Gaba ɗansu maza ne.
Da sauran suka kawo list ɗinsu waɗanda suka kawo recommendation, because tun da dai lokacin is on recommendation level, kin gane, and everything za ka yi recommending ne. Dukkan su ba wanda ya kawo mace. Dukkan maza suka kawo. Wanda yake maza ne. Kin ga in ba dun ni na yi kishi ba, to da a ce dukkan mu maza ne a gurin, kuma aka ce mu kawo people recommendations for those people, ko kuma a mutanen da muke tunanin za su, da ba wanda zai kawo mace.
To in ba dan kin yi kishin matan ba da duk sai Ba wanda zai kawo mace.
To yanzu akwai inda mu kanmu muka gaza.
Ko ba da akwai wanda suka cancanta a haka.
Magana ta gaskiya, ina son mu gyara wannan ɓangaren. Kin fara faɗi cewa idan muka ga 'yan uwanmu mata sun taso na samun mukamai ko wani abu mai kyau, mu muke ƙoƙarin jawo su ƙasa, saboda ana bari kishi ya shiga tsakani ya ɓata al'amarin.
Kwarai da gaske.
Ƙwarai.
Dubawa ake a ga ni 'yar wace jiha ce, an haife ni a Kaduna na taso, to ke 'yar wace jiha ce, to yanzu saboda Allah ke ba 'yar jiha ta ba sai in mara miki baya, in kika je wancan wurin za ki jawo ni ne 'yar jihar Kaduna ki ce min kaza. Wannan abun shi ke sawa muke samun kanmu a matsayin da ba masu.
Maimakon a ce mace first, ko 'yar wani jiha ce mace first.
Madalla, dubi
Wacce ta cancanta kuma ya mace shikenan.
ki dubi majalisar dattawa yanzu.
Senators ɗin guda biyu ne mata ko?
Mata uku cikin 109.
To ikon Allah, ashe ba ma kai 10% ɗin ba.
Wani 10%? 2.7%.
Percent.
In kika dubi majalisar wakilai, mata 17 ne cikin mutum 460, wato kashi 4.2 ko ɗan kaɗan haka.
Haka.
Illa iyaka. To idan kika duba tun daga 1999 da
Illa iyaka.
Tara zuwa yau.
muka taso, to baya ake ja.
Ana sake
Eh, maimakon a ci gaba.
Yay!
Maimakon a ci gaba, baya ake ja.
Majalisa ta tara, ina ga an samu mata wajen takwas ko tara ne fa. To yanzu a ta 10 mata uku.
an koma uku.
In aka zo kila ta 11 sai a gaba mace gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Ba komai ba don wannan bayanai da ake, a'a mata suna da rauni. Wallahi suna da rauni, ba za su iya ba.
Ba za su iya ba.
Akwai abin da Allah ya ɗora mace, don mu ne muka fi kowa iya shugabancin ma.
Haka ne.
In muka yi gaba to za mu ja su baya.
Gaskiya ne. Ai to, ai bari ki ji wani abu. In yau, for example, idan namiji ya yi aure, in bai auri mata ta gari ba, ba shi da gida.
Ina gida?
To mulkin a hannu wa yake?
Gaba ɗaya dangi sun rarrabe.
Gashi dai shi ne boss. Ko ba haka ba? Ai sai aka ce wai shi ne ya zama hoto.
Ya zama hoto.
A suna boss.
Kin gane? In har baka auri mata na gari a gidanka ba, wanda ta san darajar ƴan uwanka, za ta kula da ƴan uwanka, za ta kula da gidanka, za ta kula da, za ta maka tattalin arzikinka da komai da komai, to baka da gida.
Ya zama hoto. Ƙwarai da gaske. Shi ma nau'i ne na shugabanci mai kyau. Ƙwarai da
Ai haka ya kamata maza su yi tunani su gane akan mace. Ko ba haka ba? Shugabancin mace abu ne mai kyau. Tun daga gida kuma ake fara. Duk lokacin da gidanka babu mace na gari, baka da gida.
A'a. To.
Baka da gida fa.
Akwai wani abu da kuke so ko ku gaya ma masu ruwa da tsaki, wani gudunmawa da a ce su ma ya kamata a ce su ba da, ganin cewa mata sun samu sun kai wannan kaso da ake buƙata ko kuma?
Su taya mu yaƙin. Masu ruwa da tsakin nan, wallahi su taya mu yaƙin. Don mu na lura cewa da su ne dama masu jan mu baya. Masu ruwa da tsakin yawanci ai maza ne
To ai shi ne magana shi ne masu ai masu ruwa da tsakin da kike son wai za a musu magana, sun fa san abin da suke.
Shi ne
sun sani.
To su canza iyi.
Ko ba haka ba, su kansu ba su son mata su ci gaba. Maganan gaskiya kenan. Kuma saboda 90% of masu ba za su iya control.
Gani suke wai in muka ci gaban nan wai ba za su iya iko da mu ba.
Ai su problem ɗinsu maza control. Kin gane? Duk yanda kika samu problem, kika ga maza suna da problem, ki duba me issue in control and ego. Mu kuma mata ego nan Allah bai daura mana shi ba.
Yawwa. Wallahi tallahi.
Mu ba mu da ego, mu problem ɗinmu shine kishi. Kishin ƴan uwanmu, ci gaban ƴan uwanmu, amma su ego shine problem ɗinsu.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba, kuma su namiji duniya ba shi da abun tashin hankali.
A ce wai shi ba zai iya controlling mace ba.
Mace ba. Na'am. To kuma ai kamar ana ma matan mummunan fahimta ne. Don idan akwai fahimta tsakani da juna, akwai support daga gurin
Ai shi ne abin da na faɗi tun farko.
To ai mu mata, to ai abin da ba su sani ba, mace is a very loyal human being.
namiji. Me zai sa? Ƙwarai da gaske.
A'a.
Idan mace duk abin da ka bata shi za ta baka.
Ƙwarai.
Ita mace haka take.
Yawwa.
Kuma ba za ka canza mata haka ba.
Ƙwarai da gaske.
Idan ka ba wa mace loyalty, ka ba wa mace respect, ƙauna, soyayya da wane da wane, ta ringa lelaya ka kenan.
Ka nuna mata ƙauna da soyayya da taimako da komai, haka za ta baka.
Ƙwarai da gaske. Har ka amfana da ita fiye da yadda kake tsammani.
Hatta fiye da yadda kake tsammani.
Ƙwarai da gaske.
Kuma respect, in dai har tana da tarbiyya, ba abin da zai hana mace ta girmama mijinta.
Gaskiya. Ta girmama ka. Komi matsayinta kuwa.
Ta sani in dai tana da tarbiyya, ko musulma ce ko kirista ne, duk abu iri ɗaya ne ake koya mana, ba abin da zai hana mace ta girmama ka.
Ta girmama.
Ko da ce ta fi ka kuɗi kuwa, ko ta fi ka position kuwa. Maza su fa problem ɗinsu lokacin da su suke barin affairs ɗinsu, abubuwan da Allah ya ɗaura musu suka bari a hannun mace. Ko ba haka ba, ko kuma aurenka baka riƙe shi yanda Allah ya ce ba, shine ake samun problem. Ba wai dan mace ta samu ci gaba ba ne ake samun problem.
To a gurguje ina son ku ba mu saƙonku a jimla. A jimla cewan saƙonku ga mata tuntuna arewacin Najeriya dangane da ƙarfafa kai.
Da mata. Sa. Eh to, ai yanzu ai kin ga mun yi kashi na farko.
Za mu saki.
Mun yi kashi na farko na cewa mun nuna wa mata ilimi na da muhimmanci,
To.
Manci.
Eh.
ilimi na da amfani.
Na'am.
Iyaye mata, ku tabbatar cewa 'ya'yanku mata sun yi karatu.
Na'am.
Gwamnati kuma ku tabbatar cewa kun ba wa mata positions a gwamnati wanda suka dace, ba a ce ku ɗauko kowa ba.
Tabbatar cewa kun mata wayanda suka yi karatu.
Akwai mata da yawa da suka yi karatu da suka dace a ba su, ko ba haka ba, amma suna nan ba
Yawwa.
A daina tattake su.
a daina tattake su.
To.
Idan mutum is deserving, ba wanda ya ce wai mutum he should be equitable, ko ba haka ba? Ba wai kawai za a ɗauko mutum kawai a ce mata wai saboda ke mace ne a baki position. A in an tashi bayarwa, a ba wa matan da suka
A baki saboda kin cancanta.
A don akwai waɗanda suka cancanta.
cancanta. Gaskiya akwai matan da suka cancanta, matan nan da suka cancanta a ba su, ko ba haka ba? Wanda ba su cancanta ba kuma sai a yi ta advocacy su ma su taso wa'annan in su yi inspiring ɗinsu, su ma su cancanta, su ma har a zo a ba su, har a samu 35% derivative action ɗin nan, because ya kamata a ce Najeriya dai yanzu mun kai 35% ɗin, ya kamata a ce mun fara maganan 50-50 kamar da Anti Madina ta ce a ɗauko 10 da 10.
A tallafa musu. To mun gode.
Eh.
To ya kamata yanzu a ce mun fara maganan 50-50, ko ba haka ba?
To madalla. Mun gode da wannan gudunmawa da kuka ba mu saboda a matsayinku na ƙwararru kuma duk kuna da experience akan wannan al'amari da muka tattauna a yau.
To mun gode.
Masu kallon mu, an ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Mata gare ku, kun dai ji shawarwari da abubuwan da ya kamata ku ɗauki ilimi, wato tuntun ilimin ilmantar da ya mace ya zama muhimmanci, abu mai muhimmanci a rayuwarku. Duka duka masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan rana Kallabi, wanda muka yi shi a sanadiyan wannan rana ta yau, wato 8 ga watan Maris, domin bikin ranar mata ta duniya. To kamar yadda kuka ji waɗanda muka tattauna da su sun ce wannan fa na farko ne. To muna nan zuwa da wani shirin wato da zai kawo mana abubuwa da dama da ya danganci yara mata, tare da ni mai gabatar muku da wannan shiri a yau, Fatima Abubakar, da shugaban gidan wannan talabijin namu, wato Barista Maimuna Yaya Abubakar, da kuma mamanmu ita ma Anti Madina Dauda na Dabo, nake cewa ku huta lafiya.